Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cika mana addinin kuma ya cika mana ni'imomi wanda Allah haɗa mu da su. Allah mun gode, Allah ya ƙara dukkanin ni'ima, kuma ya sanya kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a daga dalilai na wato ƙara ƙaunarsa da kuma yardarsa. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, muna ƙara kyautata yabo a gare shi, muna kuma neman taimako a gare shi, muna kuma neman gafararsa. Mun ba da gaskiya da shi, mun kuma wato dogaro zuwa gare shi. Muna wa neman Ubangiji Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma wato munanan ayyukanmu. Don Allah ya shirye shi ba mai batar da shi, wanda kuma ya bata ba mai shirye da shi face Allah ɗaukin sarki. Hakika na tabbata ba mota da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shaida wacce za ta tserar da mu ranar haɗuwa da Allah Maɗaukin Sarki. Allah ya samu je wa Allah salin alin, ya fi dukkanin kurakuran baki ɗaya. Hakika na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawansa ne, manzansa ne. Ubangiji Allah ya aiko shi zama rahama ga dukkanin wato talakai baki ɗaya. Allah ka samu za mu samu rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkanin wato mutane kyakkyawar ɗabi'a, ya fi dukkanin mutane kyakkyawar mu'amala. Allah ya ƙara tsira da aminci da albarka ga shugabanmu, masoyinmu, macecinmu, farin idaniyarmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu salisu ko ala da karkar sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ya ku bayin Allah, ne muku wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah ɗaukin sarki. Da mun ji tsoron Allah, ‘yan uwa, shine wato mafi wato alkhairin guziri ranar sakamako. Allah ka samu je a sa'a. Ya ku mu'minai, haƙiƙa addinin Musulunci bai sanya ibada kawai sallah bace ko azumi ba ne ko zakka ce kawai ibada. A duk bai sanya wa'annan su ne ibada ba. A ya sanya wato kyakkyawar mu'amala da kuma a mu'amala take kyakkyawa tsarkakekkiya ta daga cikin wato mafi girman rassa na imani ko ɓangarorin imani. Allah ya sa mu zamanto masu kyawawan mu'amala, kuma ya zamanto cewar ya kuma sanya kyakkyawar mu'amala ita za ta sa wato mutane zama da su lami lafiya a cikin dukkanin kowace irin mu'amala. Allah da kansa yake cewa wa qulu nasi husna, ku faɗa wa mutane magana kyakkyawa. Kada zamanto bakinka da ka faɗa magana sai ga mummuna ce, da ka faɗa magana sai ga ba'a ce, da ka faɗa magana sai ga ba daɗi, ko kuma sharri ne ga wani, ko kuma abin da yake mara kyau ka faɗa wani magana take mara kyau. Mu guji wannan abubuwa da bakunanmu. Wani aya ta cikin Suratul Baqara. Haka nan dai Allah da kansa yake cewa waqfid janahaka lilmu'minin, ce ya ku yan uwa, ya kai dan uwa, wato ka sassauta fuka-fukanka wato ga mummunai, shine ka tausasa musu, ka zamanto mai tawaru'u, ka zamanto mai kyakkyawan mu'amala, dan uwa, ka zamanto mai tausayi. Allah ka sa zai zamanto masu wannan halaye baki ɗayan mu. Shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi yana faɗa na cewa an aiko ne domin in cika wato manya-manyan halaye da suke nagari. Allah ba mu ikon cika wannan mu'amala ko take kyakkyawa. Ya ku taron musulmi, haƙiƙa kyakkyawar mu'amala wato hanya ce ta tara wato zukatanmu su zamanto guri guda, mu zamanto kuma wato muna da kyakkyawar mu'amala za ta sanya wato a ƙauna da soyayya tsakaninmu baki ɗaya. Amma ba mu'amala kyakkyawa, wancan ya ji ka ce mai kaza, wancan ma ya ka ce mai kaza a guri kaza, da ya ji wannan sai da kun haɗu sai ya kau da kai, ina jin haushinka, kai ma ka ce kuma an tambaye ka me ya faru, ce wallahi ni ma ban sani ba, kuma ƙarya kake, ka san me ka je ka kitsa, ka ta rantsuwa. Wani tsanin za ta kama mu a ranar alƙiyama. Duk wanda yake irin wannan abubuwan, Allah ka kiyashe mu.
Da kyakkyawan mu'amala ne fa, 'yan uwa, za ga gida ko iyalin gida baki ɗaya suke zama mutanen kirki, suka zamanto kuma wato wani kwangiri a cikin dukkanin al'umma baki ɗaya. Don za ka ture su, ba za su turu ba, saboda Allah ba su kyakkyawan mu'amala wannan dangi. Allah ya sa mu zamanto masu kyakkyawan mu'amala. Yana daga cikin wato kyakkyawan mu'amala wanda mutum zai dinga yi mutane, idan ka yi su, Allah zai ƙaunace ka, bayan Allah ma za su so ka. Wannan shine yana daga cikin wato kyakkyawar mu'amala, bin iyaye. Wallahi duk ibadarka, duk sanin karatunka, duk iya larabcinka, duk iya karatun ƙur'aninka, wallahi da sadaka da kake da amana, in ka ba iyayenka baya, game da su ba komai ba, kana musu wulakanci, kana kyararsu, wallahi tallahi mutum ba zai je gidan aljanna ba. Ba ni na faɗa ba, mutum ya je ya ƙara bincika inda ya je ya duba ya gani. Duk wanda zai taka iyayen saboda Allah ya baka abin hannu, saboda kana ganin kai kana da wani mulki, ka fi ƙarfin su, ba su da shi, kai kake musu komai, su yi magana suna da tsoro su ma magana, wallahi ba kai ba gidan aljanna. Allah ka kiyashe mu. Ƴan uwa, daga cikin kyakkyawan mu'amala akwai sada zumunta. Sada zumunta wanda ba ma yin wannan face wanda Allah ya horewa su ne suke sada zumunta. In muka zama ta masu sada zumunta, lallai mun zama to masu kyakkyawar mu'amala. Allah ka taimaka mana baki ɗaya. Mu zama to masu girmama maƙwabtanmu, amma ka shiga kai maƙwabcinka sai ka ga bayansa ta kowane hali, duk abin da yake sai ka bi wannan abu, sai ka je ka lalata. Wannan rayuwar ta muna cikin ta a halin yanzu. Allah ka kiyashe mu. Ka ga wancan da abin susa, ya za ka ɓata wannan mutumin? Ka gan shi da abu kaza, sai ka dinga bin diddigi, ka bi gidan gida, ka shiga can gurin, ka ɓata shi a can, ka zage shi a can gurin, ka wuna cewa ba abin ma da zai iya yi. Wannan na faɗa ku ne da Allah, ku sirri ku riƙe, ba na so ya sani. Akwai da sirrin naka zai tonu wallahi gaban Ubangiji, ko kuma a tun a duniya Allah ya fara tona maka asiri. Baka so wani mutumin ya ci gaba, to Allah ya dora shi kuma ya ci gaban, idan ka koma a gefe ka ta kuka. Allah ka kiyashe mu. Kuma mutum ya damu kansa, hawan jini ya kama ka, ka zo ka koma kana mai baran ciwon jiki, ka tafi kuma lahirar ciwon zuciya, ka je can kuma Allah ya babbake ka. Allah ka kiyashe mu. Lallai mu zamanto ma tausayin wanda suke marasa shi, raunana. Mu zamanto masu gaskiya a cikin zance. Kama ta zamanto cewa baka da gaskiya a maganarka, kana faɗa magana kowa san ƙarya kake yi, ka taɓa ganganu ka ta zuba, ka zama maƙaryaci. Allah ka kiyashe mu. Mu zamanto ma cika alƙawari. Wannan ma cika alƙawarin shi ma zama mana masifa a wannan lokaci namu. Ce za a bi ƙarfe kaza, to ba za a je ƙarfe kaza ba. Shi ma mai ƙoƙarin ya je lokacin sai an same ya taran ya ji ba daɗi. Zai je ƙarfe kaza na jira, a ta jira, a ta zama, sai ka an ce maka wai ai yanzu ka san an ce ma za a bi ƙarfe 10, to ka ba kai shi zuwa 11. In an ce za a bi 11, tura shi zuwa 12. Ga rami ta zama kowane lokaci ba mu da cika alƙawari. Bashin Allah ya gama cewa kun ku ba da gaskiya da Allah, aufi bil uqud, ku cika alƙawari. Allah ya sa mu zama ma cika alƙawari a rayuwar mu baki ɗaya. Shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa wanda ya kasance ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya faɗa alkhairi a bakinsa ko ya shiru. Wannan ita ce za ga hadisin nan mun jefar da shi kamar baya cikin hadisai ingantattu daga cikin hadisan Sayyidina Rasulullahi. To da haka in ma ka faɗa mutum shi wani kallo zai maka sama da ƙasa, wanda kallon da zai maka ka tabbatar cewa bai wannan abu da ka gaya mai bai ɗauke shi ba. To dole in ka faɗa abu mutum ɗaya ɗauka, mutum biyu suka ɗauka, wallahi ka gama cin riba. Amma mutum ya ɗauka bai je don kansa, shi yayi wa kansa da kansa. Allah ka kiyashe mu. Ɗan uwa, an ruwaito cewar haƙiƙa wani mutum ya kasance yana zaune a wani gari, da mutum yana da maƙwabci, maƙwabcin nasa ba abin da yake masa illa cutarwa, yana zaluntarsa, yana cutar da shi da magana, ya cutar da shi abin da bai ce bai ce ya ce, ya je ya tun haɗa da al'umma guri guri, yana haɗa da rigima da mutane, sannan duk al'umma za su yi da shi sai ya zalunce su, ya cutar da shi. Ana samun wannan a wannan rayuwa tamu. Mutumin nan ya kasance yana ta haƙuri da abin da wannan bawan Allah yake masa na cutarwa, shi kuma baya mai da masa mummuna akan mummuna. In kai haƙuri ka jure, Allah zai taimake. In ka ci ko za ka rama, kila ma ka fi ƙarfinsa, to ramuwar ce ba a so ka bari. Amma za ka ci irin wannan mutanen suna nan ana tare da su, ka fi ƙarfin mutum, ka fi shi komai, amma shi abin da ke buƙata kullum ya cutar da kai, ta yaya zai kifar da kai, ta yaya zai kwarfe ka a can, ta yaya zai cin wurin ya zalunce ka. To sai ka yi ta haƙuri da abin da yake maka. Wata ma ƴan uwa sai sun ce maka ka fi ƙarfinsa, ba ka rama abin da yake maka mana.
To ka yi haƙuri, kai ta mai Allah isa, ko baka mai a gaban sai mai Allah isa, ka bar abin. Wallahi in an je lahira Allah ya siyara ma, kuma wani tun a nan duniya Allah zai ma sakayya bisa abin da wani mutum yake aiwatar maka. Allah ka kiyashe mu. Wani mutum na haƙuri da waɗannan abubuwa da wannan ba Allah yake masa, amma kullum kyauta mai yake, kyautata masa yake, yana ƙara kyauta masa, yana ƙara wato tallabarsa. In ya ji abu mara kyau zai taimake shi, yana masa wannan abubuwa, yana kuma ziyartarsa, yana ganin halin da yake ciki, ko da shi baya zuwa gurinsa. Wata rana wannan bawan makwabci nashi sai Allah ya sa ya samu rashin lafiya. Da mutumin ya ji wannan mai cutar da shi bai da lafiya, wato sai ya tafi zuwa wurin shi, ya ziyarce shi, ya gaishe shi, ya masa sannu bisa wani rashin lafiyar tashi. Kuma in ya tashi sai ya je, sai ya je, baya zuwa haka kawai, sai ya ɗebi abinci ya kai masa, ya ba shi ya ci. Ya ce wai kai, wani mara lafiyar mai cutar da shi ɗin? Sai ce da shi, ya kai bawan Allah, ya kai ɗan uwana, kana ce min wani ina cutar da kai? Ya ce ani roƙon Allah nake Allah ya warkar da kai, ya baka lafiya bisa abin da yake damunka. Wannan abin da ya gaya masa, wannan makwabci nashi wanda ya cutar da shi, wato abin sai ya ba shi mamaki, ya ba shi ta'ajibi ƙwarai da gaske da wannan abubuwa da yake masa wato na kyautatawa. Ya ce ya kake kyautata mun, ni kuma gashi kullum cutar da kai nake yi? Shine aya ƙasa. Sai ya ce da shi, haƙiƙa mu addininmu yana umartar mu mu kyautata wa dukkanin al'umma, mu kyautata wato mutane. Bai halatta ba ga musulmi ya sanya wato munar ɗabi'a, wato zaman tuna ya waninsa. Idan yana masa wannan, da bai kyauta ba, kar kuma ya masa dan yana cutar da shi, shi ya ce bari in rama abin da wani yake min. Don haka wannan abin da wannan ba Allah ya ga wannan makwacin nashi, to da haka sai ya tasirantu, shi ma ya zo kwaikwayi abin da wannan bawan Allah yake masa na wato kyakkyawar ɗabi'a, ɗabi'a take mai girma. Sannan ya nemi wato ya yafe masa abin da yake aikata masa. Sannan kuma bayan wannan sai ya sun zamanto daga baya masoyan juna, masu ƙaunar juna, masu taimakawa juna baki ɗaya. Don haka ya ku bayan Allah, kyakkyawar mu'amala tana buɗe wato ƙofofi na ƙauna, tana buɗe ƙofofi na zukatan mutane baki ɗaya a ƙaunaci juna, kuma zamanto dalilinta wato an tafi gidan aljanna, ta zama kuma hanyar wato shiriya, ta zamanto kuma hanyar gyara. Kamar Allah ya ce, tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati ahsan, idhal ladzi bainaka bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Da fatan Allah ya sa mu zamanto masu kyakkyawar ɗabi'a, masu kyakkyawar mu'amala a cikin wato harkokin mu baki ɗaya. Na Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya biya dukkanin buƙatunmu, ya sa mu zamanto masu wato kyakkyawar mu'amala a rayuwar mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا.